Kai ne yanzu ɗan Najeriya, kawai sai aka kira ka a waya aka ce ma shugaban ƙasa yana son ganin ka. Me za ka fara kawowa a ranka abu na farko?
Kawai ya kira ni ne na harbe shi.
Kashe shi kuma?
Ayi mana.
Baka tunanin za ka samu wasu kuɗi?
Ba wani kuɗi da zan samu in ban da wahala da muke ciki.
To kai so kake ka kashe shi?
To me amfanin sa? Ai bai da wani amfani.
Amma ai ba zai mutu ba dai sai kwanansa ya ƙare.
Eh mana, komai na Allah ne, amma shi ma ya ji abin da ake ji.
Kawai da na isa, in dai na gane shi irin like kaman za a zo abin wani abu, da na haɗu da shi kashe shi zan yi.
Gaskiya na aikata laifi, shi yasa zai neme ni.
To kai mai laifi ne kenan.
A'a, ba zancen ni mai laifi ba ne, sai duk inda aka ce ba wajen ka wani kuma ce ana neman ka a wajen. Dole ne sai ka tsargu akan cewa akwai abin da yasa ake neman ka.
Baka tunanin kuma ko wasu kuɗaɗe za ka samu?
Zancen wasu kuɗaɗe, in dai wasu kuɗaɗe za a baka, ai ba kiran ka za a yi ba. Direct za a neme ka a baka.
A'a, to ai wannan ma direct an kira ka.
A'a, ba direct ba ne ba.
Na yi kuɗi.
Kawai ka yi kuɗi, ba ka ganin ko wani laifin kuma ka yi?
Inda aka neme ka ta wannan ɓangaren, ai Allah ya sallame ka, inda an nan ƙasar ne.
Kawai ka sa wa ranka kuɗi ne, ba ba ka tunanin ko wani duka ne?
Ai kawai ai to ni ai A ai na san ban yi laifi ba, na san kawai na yi kuɗi, ai ni Allah ya sallama.